Jama'a, assalamu alaikum, ni ne naku Abdulaziz Adili Toro ga takaitaccen labaran duniya.
Bar mu fara ƙasar Kenya, inda kotun ƙolin ƙasar ta rushe sakamakon zaɓen shugaban ƙasa da hukumar zaɓe ta ba shugaban ƙasar Uhuru Kenyatta. Shugaban 'yan adawa sun yi murna da hukuncin. A nan kuma Amurka mai bada shawara akan lamuran tsaro Tom Bossa ya ce mahaukacin guguwar nan mai suna Harvey ta shafi gidaje fiye da 100,000 a duk faɗin kudu maso gabashin Amurka da kuma wasu wuraren gwamnati da dama. A ƙasar Iraki, Firaminista Haidar Al-Abadi ya bada sanarwar cin nasara akan 'yan ISIS a garin Tal Afar da kuma dukkan gundumomin yankin jihar Nineveh. A Saliyo kuma, gwamnatin ƙasar ta fara amfani da rumfuna a wasu sassa inda dubban dubatun mutane ke fuskantar matsalar matsuguni bayan zabtarewar ƙasa a 14 ga watan Agusta. Da ƙarshe kuma a Saudiya, yau ne aka kammala ayyukan hajji, inda miliyoyin musulmi suka kammala da jifar shaidan a yau ranar Juma'a.
Labaran duniya kenan, sai Allah ya ƙara haɗa mu.